أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، فيا إخوة الإيمان ويا حراس العقيدة ويا إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa fuskokin masu mutunci masu albarka a wannan rana mai albarka. Yau insha Allahu Juma'a 11 ga watan Rajab, hijira na 1441 daga Makka zuwa Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam. Bisa waɗannan fuskoki masu mutunci, masu albarka, masu alkhairi a wannan masallaci mai alkhairi, Masjidus Sahaba, wadda ke ƙarƙashin Habibu Engineering Company a nan anguwa namu na Maitama cikin garinmu na Abuja. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana albarka, Allah ya amsa mana ibadunmu, ya amsa mana addu'o'inmu, ya sa mu cikin mutanen kirki, ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu, ya yaye mana wannan musiba da ke tattare da mu na Boko Haram ga kuma wato kidnapping, ga ma wani musiba da ake ce masa wai coronavirus, duk da cewa bai iso ba, amma gaba ɗaya tsoratar da mutane ta ko'ina. Wannan kuma jarabawa ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawar mana da wannan, Allah ba mu ikon cin jarrabawa, Allah kuma ya kare al'umma musulma a ko'ina. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, Allah saka ma Imam Muhammad Bello da alkhairi saboda hutubobi da ya gabatar mana masu ratsa jiki, masu alkhairi, wanda suke ɗauke da darussa da dama. Allah saka mata alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, hutubar mu na yau zai yi duba ne zuwa ga khairun nas wa ahabbun nas ila Allah. Khairun nas kuma ahabbun nas ila Allah, mutumin da Allah ya fi son sa kuma mafi alkhairin cikinmu a wajen Allah, mafi alkhairin cikin mutane a wajen Allah. The best among you in the sight of Allah. That is the title of the khutbah. And the one that Allah Tabaraka wa Ta'ala loves the most. So if you want Allah Tabaraka wa Ta'ala to love you the most, really, inshallah, follow this khutbah, this sermon, inshallah, you will see the qualities, attributes, and also the significance of the title of the khutbah, inshallah. Maybe you are among them, I am among them or not. May Allah Tabaraka wa Ta'ala guide us. Babu shakka bayin Allah, wato wane ne mafi alkhairin mutane a cikin mutane, wadda a wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, wani balarabe daga cikin Larabawa ya tambaye shi, shin addinin musulunci kan tsayuwa zai yi a ƙasar Larabawa kawai ko akwai inda zai wuce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, man yuridillahu bihi khairan min arabin aw ajamin adkhalahu alayhi. Ko ƙasar Larabawa ne ko ba ƙasar Larabawa ba, ko ƙasar Turawa ko ƙasar Afirka, wa'anda Allah yake son su da alkhairi sai ya shigar musu da musulunci, kuma ya ba su ikon riko da musuluncin da aiki da abin da ke cikin musulunci. Riko da musulunci da aiki da abin da ke cikin musulunci, ma'ana karantarwar musulunci, to ai kaga wannan shine mafi alkhairi ga dukkanin al'umma. Duba ga haka, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ya nuna mana cewa akwai mutane wa'anda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son su, kuma su ne mafi alkhairi a cikin mutane. Farko yake cewa khairun nas, ɗaya daga cikin mafi alkhairin mutane, ya ce aidan, ya ce at-taqiyyu al-ghaniyyu al-khafi, kama warada an Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas qala qala Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu: inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: inna Allah yuhibbu al-'abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi. A hadisi na 2965 a cikin wato a littafin Muslim, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Abu Hurairah, abin nan wato Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce manzon Allah ya ce: inna Allah yuhibbul abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son bawa ya kasance mai tsoron Allah, mai ƙana'a, wadatar zuci, sa'an nan kuma boyayyen bawa ne, ba wai fitacce ne a ƙasan ko a state ɗin ko a local government a ce ana jinsa ko ina ba, amma kuma a ayyukansa na alkhairi ko addu'o'insa ko waɗansu ababen da ke yi yana amfanan al'umma wato da dama, tare da cewa a wajen suna ba kowa ba ne a ƙasan, amma kuma a wajen impact, wato alkhairi, za ka gan shi yana sahun gaba. Allah yana son irin waɗannan bayi. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, sa'annan manzo Allah ya ce: wa ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas aw anfa'uhum lin-nas. Wato mafi alkhairin mutum a wajen Allah ko kuma mafi alkhairin cikin mu shine wanda ke amfanan mutane bi juhdihi, bi malihi, anfa'uhum lin-nasi bi du'a'ihi wa kaffi sharrihi anhum. Mutumin da yake baza dukiyansa don ya taimaka wa al'umma, ya yi ta addu'a don al'umma ta zauna lafiya, sa'annan ya kame daga barin wato ainihin a miƙa sharri zuwa ga al'umma, irin wa'annan mutane su ne waɗanda Allah ya fi so. Baya cutatar da kowa, ko da hannunsa, ko da bakinsa, ko da dabarunsa, ko da iliminsa, ko da sarautarsa. Duk abin da ya mallaka baya amfani da shi against wato musulmi ‘yan uwansa. A'a, yana amfani da duk abin da ya mallaka don ci gaba na ‘yan uwansa musulmi, don ci gaban al'ummarsa. To wannan shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so a cikin mutane. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai wani bawan Allah, wato hadisin ya zo daga Abdullahi dan Umar. Hadisin ya zo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa. Yace qala, ya ce ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah yake cewa: ya Rasulullah, ayyun nasi ahabbu ila Allah wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah? Wai wani mutum ne yafi soyuwa a wajen Allah? Wani mutum ne Allah ya fi son sa a cikin mutane? Sa'annan wani aiki ne Allah ya fi so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki yana bashi ansa, ya ce: ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum lin-nas, yakshifu anhu kurbatan aw yaqdi anhu dunya, yani dayna, aw yaqrudu anhu ju'an, wa li an amshi ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjid. Manzon Allah ya ce mafi soyuwan mutane a wajen Allah shine mutumin da yake amfanan mutane. Misali, zai yaye ma ɗan uwansa musulmi baƙin ciki, ko kuma zai biya masa bashin da ake binsa, ko kuma zai ciyar da shi ya kawar masa da yunwa. Yace da a ce in je in taimaki ɗan uwana musulmi a bisa wani buƙatarsa komin ƙanƙancinsa, ya fi mini a wajen Allah da a ce na yi i'tikafi a cikin wannan masallaci nawa.
Masallacin manzon Allah, itikafi. Mun san irin matsayin itikafi a wajen Allah. Ka tare, ka yi ritaya daga kowane irin aiki, ka dawo masallaci, ka zo ka yi ta ibada domin Allah. Ya ce to ka je ka ya ce ya je ya taimakawa wato bawan Allah musulmi dan uwansa, ya fi akan ya je wato ya yi itikafi. Mu duba muhimmancin wato taimakawa al'umma daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, a shi yasa a irin wannan matsayi muke kira da babban murya cewa gwamnati da wa'anda suke cikin gwamnatin da wa'anda suke gudanar da gwamnatin da ma masu dukiya da sauran wasu bayin Allah da Allah ya ɗaukaka darajar su ya musu buɗi, ina ma a ce su riƙa ƙara ƙoƙari wajen baza dukiyarsu domin taimakawa al'umma, gina sentoci, a gina senta misali irin senta ta Annur ICICE, International Center for Islamic Culture and Education, irin wannan senta da take taimakon al'umma marasa ƙarfi, talakawa, miskinai, sa'an nan kuma ƙoƙarin gyara wuraren ibada saboda musulmi su yi ibada cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. To irin waɗannan wurare da irin waɗannan sentoci, wato yana da kyau matuƙa masu dukiya su riƙa establishing, suna ƙoƙari suna gina irin waɗannan wurare. Zai taimaka wa addinin matuƙa. Za a yi eradicating poverty, al'umma kuma za ta ci gaba, Allah kuma zai appreciating wannan al'umma, ya saukar da albarkarsa tare da su, ya kuma zama su kuma zauna lafiya. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, akwai inda muke karatu yanzu aka university na IOU, International Open University, wadda ke kafa. Babu shakka ba za ka samu certificate ba a matsayinka na digiri, ko a Arabic kake yi, ko a Islamic studies, ko a banking and finance, ko a management, ko a economic, ko a administration, anything, duk wani wato course da za ka yi, ba za a baka certificate ba sai in kana yin community service. Community service, ai za ku riƙa zuwa masallatai kuna sharewa, kuna gyarawa, kuma daga ƙarshe liman ya yi signing cewa kun zo kun yi aiki. Ai za ku samu wata community less privilege, ku je wannan community, ko kuma disabled abin nan wato people, a je a riƙa taimaka musu, ana wato ainihin sanya musu farin ciki a rayuwa, irin waɗannan ayyuka, ko kuma a samu irin aramila, that is widows da makamannin haka, ana irin tara su a yi musu training abin nan wato na skill, saboda a ba su jari don su taimaka su ciyar da kawunansu da 'ya'yansu da aka bari tare da su. Wadda sau da yawa idan an saki mace a anguwa, sai kaga ta zamanto muta'alliqatun, wato tana rataye ne, kowa yana ganin problem nata nata ne kawai, ba mai taimaka mata. To ko da kuwa ma laifinta ne yasa aka sake ta, to ita ma 'yar adam ce kuma tana buƙatar taimako. Wala Allah daga nan sai zamanto wa'azi gare ta. To kaga ballantana a ce ga wani miskini, ga wani talaka, ga wani mara ƙarfi wadda zahiri yana neman taimako, ballantana ma idan an ce gashi nan yana kwance rai a hannun Allah, yana neman ƙarin jini, yana neman ƙarin ruwa, yana neman a yi masa aiki, yana neman magunguna. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, wa'annan ayyuka fa su ne za su taimaka mana a rayuwa, su ne ma za su yi identifying, su nuna mana cewa yes, muna da imani ko ba mu da imani. Domin waɗannan ayyuka, mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa rayuwar annabi kashi uku. Ya yi shekaru 40 gabanin annabci, ya yi shekaru 13 a Makka, sa'annan ya yi shekaru 10 a Madina. Amma ka je ka duba rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam kafin a aiko shi, kafin Jibrilu ya zo masa da wahayi. A lokacin da ya ga Jibrilu ya ji tsoro, ya ruga da gudu, ya taho wajen Khadija, ya ce: "Zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni ya Khadija, na ga wani abin tsoro." Khadija ta lulluɓe shi, ta ce: "Kana gani?" Ya ce: "Ina gani." "Kana gani?" To daga ƙarshe Khadija ta yi tunani, kasancewan akwai kawunnanta wadda suke da ilimin Attaura da sauran wasu littattafai, Sufi Ibrahim wa Musa, wadda wato tana da cikakkun bayanai akan siffofin annabi, siffofin annabci, da yadda annabci yake da Wato ainihin muhimmanci. Sai ta tuna cewa a'a, to why not in dan buɗe kaina, wala Allah wannan mala'ika ne ya zo ma mijina. Shikenan sai ta buɗe kanta. Tana buɗe kanta kuwa sai annabi ya ce baya ganin sa. Shine sai take cewa ai mala'ika ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai wulaƙanta ka ba. Muhallu shahid shine kana taimakawa talaka, kana taimakawa gajiyayyu, kana sada zumunci, kana da kirki, kana da amana, kana da gaskiya, baka cutar da al'umma, kai mutumin kirki ne. Kaga sifofin da ta kawo kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka halayyan Annabi Muhammad da gaɓoɓinsa, ganinsa da jinsa da komai nashi. Allah ya ɗaukaka shi, ya sanya shi cikin mutanen kirki, ya zama to ya fi kowa kirki kafin Allah ya bashi assignment har ma ya zama annabi, domin babu mutumin da zai sa yatsa ya nuna shi ya ce masa ya taɓa yin wani abun rashin mutunci. A sai kenan idan ko wannan annabi shine aka ce mu kwaikwaya, to dole mu zamanto mutanen kirki ta hanyar taimakawa al'umma, kuma mu zamanto wato cikin mutanen da Allah ya fi so saboda hanyar taimakawa al'umma, kuma wannan taimakon muna yin sa ne domin Allah. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, wannan fa shine khutbar mu na yau, cewa mu zama mutanen kirki domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya so mu. Zaka wato mafi alkhairi a wajen Allah shine mai taimakawa al'umma. A wani gurin manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairin cikin ku wanda zai je ya koyo alqur'ani, ya koya, ya koya, kuma ya zo ya koyar, ya ci gaba da koyarwa, ko da ana cutatar da shi, ko da ana wulaƙanta shi, shi dai ya san cewa manzon Allah ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda zai koyi alqur'ani ya koyar da alqur'ani ta hanya wato na karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li nisa'i wa ana khairukum li nisa'i. Yace wa ana khairukum li ahli. Yace manzon Allah ya ce mafi alkhairin cikin ku shine wanda da zaka zo gidansa ka samu matansa ko matarsa ka ce ba ni labarin mijinki ko kuma ku bani labarin mijinku, za su ce wallahi wannan mijin namu duk garin nan babu mai alkhairinsa, wannan mijin namu mutumin kirki ne, kai ai mu mun yi sa'an miji. To wannan shine mafi alkhairin mutane a cikin mutane. Wani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum aktharukum nisa'an. Mafi alkhairin cikin ku shine mutumin da yake da mata da yawa, yana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, da mata an gane. To wannan shine mafi alkhairin cikin ku, ha, da mata an gane bayin Allah, domin sadaka sadaka ne in ji manzon Allah, kuma sadaka akwai lada, amma sadakan da ka ciyar da iyali shi ya fi lada. Abin da ka ciyar da iyalinka ko da loma ɗaya ne shi ya fi lada. Very unfortunate, officer, za ka ga cewa mutane akan magi za su yi faɗa da iyalansu, amma za su zo waje su ɗauki kuɗi suna bayarwa don a yaba musu, don a ce su manya ne. Wani ma don tsabaragin wauta, tsabaragin dolanci, sai ka ji ya ce wai yana ga abokanansa, ai na gama da ta wani da ita budurwata ta nuna wai kawai wai tana son waya, abin nan na ce mata waya ne kawai, na sai wayar 50,000 na wurge ta da shi. Ce wani abu kayan gabar ta san cewa ni babba ne, wayan 50,000, wayan 100,000, sai ya wurge ta da wayan 100,000, wai cewa kenan shi ya yi abun kirki. Alhali kuma in ya je gida yana faɗa da iyalinsa akan ₦500 ko ₦1,000. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, mu yi ƙoƙari mu yi adopting wato wannan karantarwa na wannan addini namu, mu zama to mutanen kirki. Yana wato ka zama mutumin kirki a gidanka, ka kyautata wa iyalinka, abinda suke nema ka ba su, su yi dariya, su yi murmushi, su ji daɗi. Shaida shine a fara shaida daga gida, a yi maka shaida, iyalanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da makwabtanka su fara yin shaidan cewa kai mutumin kirki. Wannan insha Allah har ga Allah, har a wajen Allah kai mutumin kirki.